Aƙalla yara marayu, zaurawa tare da marasa ƙarfi guda 6,136 ne waɗanda hukumar zakka da waƙafi ta zaɓa, inda suka amfana da kayan abinci da kuma kuɗaɗe. A lokacin da ake miƙa wannan sadakar ga mabuƙata a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi, mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafida, ya yi kira ga attajiran jihar da ma ƙasa baki ɗaya da su share zunubansu ta hanyar bayar da zakka daga dukiyoyinsu domin tallafawa ga mabuƙata.
Alhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa da yardarsa ya nufe mu da samun yin wannan taro mai muhimmanci a yau kuma a wannan lokaci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Nasir Idris Kauran Gwandu, ya so ya zo da kansa ya ci wannan muhimmin taro, amma Allah ikonsa ya kaddari cewa ya yi tafiya bayan Najeriya. Saboda haka wace da na wakilce shi a wajen wannan aikin alheri. Maluma sun yi bayanai daban-daban kusan da abin da ya kamata a faɗa a kan muhimmancin zakka an faɗe shi a nan da aka fara wannan taron har zuwa a wanda ya bayani na ƙarshe. Da malama sun faɗi muhimmanci ba da zakka addinin musulunci. Daga mun sani zakka tana ɗaya daga cikin rukunai na addinin Islama. Malama bayan da suka yi ya nuna cewa matsayin zakka ba ƙaramin al'amari ba ne, kusa rashin bashe ta yana fitar da mutum daga cikin addinin Islama. Daga duk abin da za a yi, mutum ya kasance cewa ya tsaya a cikin musulunci, to wajibi ne sai a yi shi. Don an tsaya an kaɗaita Allah kan shahada, an tsaye da sallah, ba da zakka shi ne ke zuwa kafin azumi da kuma aikin hajji. Ba shi rashin tsayawa a ba da zakan nan ba alheri ba ne ga kowane irin mutum wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya masa wannan ni'ima, ya ba shi abin da zai cirewa ya ba da zakan nan, daga ko ta kuɗi ce, ko ta dabbobi ce, ko ta kayan gona da dai sauransu. Kowane mataki akwai abin da Allah shirya cewa za a ba da, wanda ake 1 bisa 40, akwai inda 1 bisa 10 ne da dai sauransu. Duka malamai sun yi bayani a kai. Za ka jama'a ana kira gare ku a lura a kiyaye. Wannan abin da za ka ba da tsalkakewa ne ga dukiyarka da kai karan kanka. Duk abin da ka ba da ka tsarkake dukiyarka da kai karan kanka. Idan lahi in ka ba da bana, baɗi kafin baɗi a shekara ta zagayo, da izinin lahi dukiyarka za ta samu albarka wanda kai ba kai tunani ba. Rashin bashi da kuma sai ka na kasu daban-daban kafin wata shekara ta zo a gare ka da kuma dukiyar taka. Za ka mutane a kiyaye bashi da ba da zakka ko sadaka bai taɓa tauye ma mutum yawan arzikinsa ba, sai dai ya ƙara maka arzikinka albarka da kuma kai karan kanka wajen tafi da al'amura yau da kullum. Amma sai an fahimta, a cikin malaman da suke bayani, wani bayani ya bayani babban latani wanda da kyar aka samu da dubara da hikima ya ba da zakka. Bayan ya ba da wata shekara, shi ke neman mutane su zo a karɓa saboda albarkar da ya gani a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Don haka ai koyi da wannan jama'a, a tsaya a yi abin da ya kamata saboda Allah. Wannan zai kawo ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali Da ƙarin arziki a al'umma baki ɗaya. Rashin yin abin da Allah ya ce ba alheri ba ne ga rayuwar al'umma. Wasu suna ganin cewa a tsaye da wani kwamiti ko ta hukuma ta zo ta ce a kawo zakka kamar wani al'amari ne sabo. Babu maganar sabo a cewa wani abu ne sabo a kawo. Manzo Allah tun a lokacinsa ana ansa zakka, ana rabawa ga yadda ya kamata a tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganar cewa sabo ne ba. Na akwai hadisi na Mu'azu bin Jabal da yake maganar cewa manzo Allah ya aike shi a Yaman, ya je Yaman ya karɓo zakka ya kawo, wanda aka sa a cikin zakkan da ake raba ma sahabbai waɗanda Allah yawa arziki ake haɗawa ana taimakawa waɗanda ke da buƙata da wannan dukiya. Sayyidina Abubakar alaihi salam yana karɓar zakka a mutane a cikin sahabbai waɗanda Allah ya yawa arziki. A wani lokaci wanda ya san cewa yana da, kuma saboda aikin da aka aje shi yana da albashi, yakan tambayi wasu sahabbai cewa a kana da abubuwan da zakka? Ya sai yana da. Ya ce eh, yana da. Ka fitar? Ban fitar ba. Idan suka yi calculation suka ga cewa ga abin da kamata ya fitar, sai na baka ce za a cire daga cikin abin da ya kamata a albashin da za a baka, a cire a sa cikin hukumar zakka, sauran abin da ya kamata a bashi a bashi shi, ba sai an wace ga kaji a ce kafin abin nan albashin nan da ya kamata a baka sai a cire daga ciki sai a je. Tun a wancan lokacin da haka samar da hukumar zakka ga al'umma alheri ne, ba wani abu ne sabo. Ana jaddada abubuwan da suka ya kamata a jaddada addinin Islam, abubuwan da za su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan aka bar talaka da mabukaci a cikin tashin hankali, to a sani fa wannan zai kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Don amma da Allah ya ce akwai hikima a ciki. Tunda Allah ya ce a cire a ba talakawa da mabukata hakkinsa, to yin haka nan wajibi ne kuma dole ne, dole ne. Rashin yinsa ba zai kawo zaman lafiya ba al'umma. Ba zaman lafiya, sannan kuma duke taka ba albarka, sai a ga al'umma tana ci baya. Ba mu fata haka nan. Da haka muna kira ga dukkan mutane wannan jiha da kuma musulmi inda suke, a daure a ba Allah hakkinsa. Insha Allah za ga alfanu kuma Allah ta ba albarka a dukiyarka da kuma rayuwarka a kan tsayawa kai abin da ya kamata. Muna fatar za a kiyaye wannan. A lokacin da Sadaukin Sokoto yake bayani, ya bayanai da kan ababai da dama da ake ajiye Sokoto. Mun yi murna ƙwarai da gaske, Allah saka alheri. Kuma wanda suka tsaya suna tabbatar da cewa an ba da abubuwan nan ko abubuwan nan sun isa ga yadda ya kamata, su ma muna roƙon Allah saka musu mafi alherinsa. A jihar Kebbi, mai girma gwamna ya ba da approval na kowane wata, kowace local government da akwai kwamiti na wanda ke aikin kashe wannan hukuma ta zakka da wakafi da ake ba su 500,000 naira, naira 500,000 ana ba a kowace local government. Da wannan kwamitin da suke amfani da su da taimakawa marasa lafiya da kuma ɗauko su a kawo su. Akwai wannan asibiti a Aliero wadda kusan sati biyu duka ana zama da likitoci, ana kawo mara lafiya daban-daban, wurin yana cika kamar kasuwa da marasa lafiya daban-daban, ana ba ana treating marasa lafiya da aka kawo da ba wai jihar Kebbi ba, har mutanen ƙetare jihohin da ke kusa da mu suna kawo mutane, ana treating nasu, ana ba su magani kyauta. Bayan kuma ita wannan hukuma ta hukumar zakka ta ƙananan hukumomi su ma za ta kawo su kyauta, ba tabbatar da cewa an tsaya sun samu ganin likita kuma an yi abin da kamata, an ba su magani kyauta kuma an mai da su gidajensu. Wannan da an sa ana nan ana yi, an fara kuma ana yi insha Allah. Wasu sauran ababe da bi iznillahi sha wanda aka ba da za a sayar da su ga mai girma gwamna na ba da tabbatar cewa ababe da dama za a samu ƙarin ci gaba akan abin da za a kawo wanda zai taimaka kuma inganta rayuwar al'umma da jihar Kebbi. Mai girma gwamna tsaye yake da sha'awa da ganin cewa An kawo wannan ababe saboda ci gaban al'ummar mu baki ɗaya. Alhamdulillah, na Allah godiya. Allah na roƙon Allah ya sa mu cikin bayan sa wanda yanta a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Allah ya gafarta ma uwayenmu da kakanninmu da suka rama cikawa da yayyinmu da ƙannanmu da ƴan uwanmu na jini da musulunci suka cika mu. Allah sa mu cika imani da shi imani. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu jagora, Allah ya ba Allah. Alhamdulillah.
A cikin jawabinsa, shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Kebbi, Sheikh Umar Isa Magaji, ya yabawa Gwamna Nasir Idris bisa ƙoƙarinsa na dawo da hukumar zakka da waƙafi wanda ta daɗe tana dakon aikin a wani mawuyacin hali. Umar Isa ya kuma ce Gwamna Nasir Idris ya bayar da tashi zakka ta naira miliyan 30, inda ya gode wa gwamnan bisa wannan gagarumin taimako, sannan ya kuma yaba wa tsofaffin gwamnonin jihar Kebbi wanda suka haɗa da Sanata Adamu Aliero da kuma Sanata Abubakar Atiku Bagudu bisa goyon bayan da suke bayarwa ga hukumar.
Ina son in ɗauki wannan dama mu yi maraba da zuwan muƙaddashin gwamnan jihar Kebbi, Distinguished Senator Umar Abubakar Tafida. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ƙara masa jagora bisa ga ƙarfafa wannan haɗuwa da ya yi. Haƙiƙa a gurguje, Allah madaukakin sarki ya datar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda Allah madaukakin sarki ya cusa masa sake raya hukumar zakka da sadaka ta wannan jiha. Hakika wannan hoɓɓasa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi cikin kyawawan ma'aunayensa. Wannan hoɓɓasan ba ƙaramin tayarwa ba ne, ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne wajen jaddada da kuma ƙarfafa da taimakawa al'umma su yi tsaye a kan rukuni na uku a cikin rukunai biyar na addinin Musulunci. Fitar da zakka wajibi ne kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta. Ya wajabta kaɗaita shi, ya wajabta tsaye da sallah, sannan kuma ya wajabta zakka. Waɗannan abubuwa guda uku su ne mafi muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Zakka, sallah ibada ce badaniya, zakka ibada ce maliya. To da ibada maliya da ibada badaniya, wato ibada ta jiki da ibada ta dukiya, duk wanda mutum ya bari yana da iko, babu musuluncinsa. Saboda haka tashi tsaye a ƙarfafa wannan ɓangare ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin taimako ba ne ga al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muka yi ƙoƙari, ya ba mu dama, muka zagaya ƙananan hukumomi na wannan jiha guda 21. Mun ƙare wannan zagayen daren azumi, Juma'a, 29 ga Sha'aban. Bayan haka, wannan hukumar tana kira ko ta yi ta kira da ainihin a tallafa. Muka nuna wa mai girma gwamna cewa jagora shi ka fara shiga gaba, kamar yadda sahabbai ke cewa, "Man lam yakun amamana fi saffi wala yakun imamuna fi saffi." Wanda duk bai zama mana jagora ba a fagen fama, to bai zama mana jagora a wajen sallah. Saboda haka ya yi tattaki ya ba da zakkarsa ta miliyan 30. Wannan ya ƙarfafa mana gwiwa, muka zauna muka duba, muka ga cewa tun da shike shi gwamna ne, shugaba ne na jihar Kebbi gaba ɗaya, saboda haka wannan zakkar za a raba ta a faɗin jihar Kebbi baki ɗayanta. Don haka 'yan uwa a sani, kowace local government, an zaɓi local government guda 15, kowace local government za a bata miliyan 1 ta je ta raba ma mutum 50, kowane su 20,000 20,000.
Manyan ƙananan hukumomi da muke da su, Danko Wasagu da Bagudo, an ba su mutum 60. A hukumar ƙananan hukumomi na hedikwatan masarautu, Yawuri, Argungu da Zuru, kowane an ba shi mutum 60. Birnin Kebbi Local Government, abin nan da kasancewar ta hedikwata, an ba ta mutum 80. To waɗannan mutum 80 su ne nan za a yi gwajin dahi da su, za su zo a ba su waɗannan kuɗaɗe 20,000 20,000 har gida 80. Kwamitoci, shugabannin kwamitoci na local government, kowace local government tana da 'yan kwamitin zakka guda bakwai. To su ma kowanensu an ba shi 20,000 saboda yana cikin wal'amilina alaiha. Bayan an ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, sai aka ce mi wal amilina alaiha, sannan baqiyatul hamsa, sauran mutane guda biyar. So su ma suna da wannan. To sa'an nan yayin da muke wannan ƙoƙari na ganin an raba wannan zakka, an kira mutane an ba su cikin wannan wata mai alfarma, shi ma Sanata Muhammad Adamu Aliero ya aiko mana buhu 100 na shinkafa, ga ainihin buhu 54 nan. Lokacin da Lakurawa suka yi attack a ƙasa arewa, bayan mun raba sai muka ga cewa a to ga wata buƙata can mafi tsanani, ko ba haka ba? Don haka muka ɗauki buhu 20 muka kai can. Saura buhu 26, muna da wajen mutum 70 waɗanda suke kawo mana wasiƙu da rubutu daban-daban, suna neman tallafi, ana ta rijista, ana ta rijista cewa in Allah ya kawo za a duba su. To su kuma su aka aje ma ainihin waɗannan buhuhuwa guda 26. Muna roƙon Allah, waɗannan da suka bayar, Allah ya saka musu da alkhairi. A lokaci guda, mai girma mataimakin gwamna, muƙaddashin gwamna, shi ma ya ba mu tashi gudunmawa, tashi sadaka ta miliyan 5. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan tattaki da ya yi, ya aji dukkan sha'anoninsa, ya taho domin shi shaidi wannan al'amari, to ba ƙaramin aiki na ba. Ya kuma wakilci mai girma gwamna. Wannan ya nuna irin damuwar da suke da ita game da wannan aiki da kuma ƙoƙarin da suke su ga cewa jama'a sun hankalto, sun ba da tasu gudunmuwa. Wannan kuma shi ake buƙata, wannan shi ya dace. Hakanan a jiya ana duk cikin waɗannan shirye-shirye, shi ma ministan kasafi da tattalin arziki, Alhaji Atiku Abubakar Bagudu, shi ma ya aiko ta miliyan 10 a kan wannan ainihin sha'ani. Muna tunatarsuwa, muna ƙara jaddadawa, addinin Musulunci bai tafiya sai da waɗannan abubuwa guda uku: kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala, tsaye da sallah, da bayar da zakka. Allah maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi, ya yi kashedi ga waɗanda Allah ya ba dukiya ajiya da cewa su fitar su bayar ga bayansa domin ajiya ce ya ba su. Sannan kuma ya ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bahilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna basir. Waɗannan waɗanda ke rowa na abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su, kada su yi zaton cewa alkhairi ne suka wa kansu, a'a, sharri ne suka kulla wa kansu. Sai yudawwaquna ma bahilu bihi yawmal qiyamah, abin da suka yi rowan nan suka ki bayarwa, to ainihin za a dan fara masa shi ranar kiyama. Wani irin dan farawa? Dan farawar da za a mai da wannan wuta a rinka wa ainihin masu ita lalas da ita. Wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizun. Saboda haka Ya 'yan uwa, wannan hoɓɓasan da aka yi, muna fatar ainihin sauran jama'a su yi koyi da wannan ƙoƙari da aka yi, su ma su yi tattaki su gabatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurta da su gabatar. Ya ihwatal Islam, ina so in ƙara tunatar da mu wannan abin da aka yi ba bida'a ba ce, ba baƙo ba ne. Ita zakka tun fil azal, min awwal yawm, tun farko hukuma ka karɓarta. Rashin uwa ka sa ai uwar ɗaki, rashin hukuma mai karɓar zakka ka sa mutane ainihin su yi wa da suka so, su ba da zakkan nan yadda suka so a kowane lokaci. Wannan kuskure ne. In Allah ya sanya an samu hukumar da za ta amshi zakkan nan ta raba, to abinda a bisa ga mumini shi haƙuri, shi fitar da haƙƙin Allah shi bayar. Mun samu a zagayen da muka yi, ina nanata wannan don a sani kuskuren da a ciki. Mutum ne ya yi buhu 33 na dawa, ya hidda buhu uku kawai wai na zakka, ya ɗauki buhu 30 ya taya saisuwa, ya dawo gida ne bai bar komai na cin abinci ba. Buhun ga uku waɗanda ba su ɗaya kamata su zan zakka ba, tunda uku ɗin nan da sun ka hau bisa ga 30 suna da mi, suna da zakka. To waɗanga da ya aje da sunan zakka sai ya ce ya ara, ya ara. Baɗi in yayi noma to sai shi, wato kayan Allah su aka mi, su aka aro. Saboda haka baɗi in yayi noma zai fitar. Baɗi yayi noma cikin iyawa Allah, Allah ya samu buhu uku kawai. Al'amari ya rikice ko bai rikice? Al'amari ya rikice. Da yawa mutane suna raba zakkan nan irin yadda suka ga dama, kuma su ba wanda suka ga dama, kuma irin abin da suka ga dama. Wani ya yi ƙoƙari ya hidda zakkar shanunsa, ya gabatar, ya sa an ka kai shanu kasuwa an ka sai suwa, da an ka sai suwa amma an ka mai suwa mai kuɗi, sai ya ɗauki 500 shi ba wanga, shi ɗauki jikka shi ba wannan, shi ɗauki. Saboda haka kuɗin ga da aka sai suwa shanun ga, babu wanda ya san wanda ya yi da su ban da shi. Ba haka Allah ya ce a yi ba. Saboda haka kurakurai da ake yi wajen aiwatar da wannan rukuni daga cikin rukunan musulunci shi ya nuna a zahiri cewa a maida komi bisa ga tsari na shari'a, a kai ma hukuma zakkan nan, matsawar hukumar nan ba ta yi zalunci wajen aiwatar da tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ai ba. Don haka muna fatan jama'a su fahimta, su gane, kuma su yi ƙoƙari su yaƙi zukatansu domin a yi wannan aiki daidai kuma a samu sakamako kyakkyawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawali ga waɗanda suka yi masa da'a.
Dangane da rarraba taimakon, ya bayyana cewa akalla mutanen ƙasar Yawuri, Danko, Bagudo da kuma Zuru kowane ya samu naira 20,000, wasu kuma buhun shinkafa. Yayin da kuma mutum 80 daga birnin Kebbi, babban birnin jiha, suka sami irin wannan kayan abinci da kuma kuɗaɗe. Taron ya samu halartar mataimakin gwamna da wasu manyan jami'an gwamnati da malaman addinin musulunci daga jihar Sokoto da kuma sassan ƙasar baki ɗaya. An dai gudanar da maƙaloli da dama da zimmar ƙarfafa gwiwar masu hannu da shuni domin su bayar da tasu zakka. Wanda suka gabatar da lacca sun haɗa da Malam Yusuf Jibril, mataimakin shugaban hukumar zakka ta duniya Sheikh Lawal Mai Doki Sokoto.
Hakika mun yi farin ciki ƙwarai da samun wannan gayyata da kuma zuwa mu shaidi wannan aiki na alkhairi a jihar Kebbi. Idan ba a manta ba, kamar shekara guda da ta wuce da ƙari, muna taro a Jigawa, muka samu labari mai girma Ƙauren Gwandu kuma gwarzon daular Usmaniya, His Excellency Comrade Nasiru Idris, ya sake jaddadar da ƙaddamar da wannan hukuma ta zakka, sadaka da waƙafi a jihar Kebbi. Dukkanin hukumomin zakka da waƙafi da ke a Jigawa a Najeriya a wannan lokaci, mun yi farin ciki kuma mun yi tattaki har nan birnin Kebbi, muka yi jinjina, muka kuma yi godiya ga mai girma gwamna Nasiru Idris Muka kuma yi masa murna da sake tadda wannan abun da da bai tada shi ba suna cikin tambayoyin da Allah zai yi mishi ranar tashin alkiyama. Saboda haka kowane shugaba tsaye da zakka wajibi ne, kuma wajibi ne a karɓo ta daga talaka, daga mawadata a bashe ta zuwa ga talakawa. Ga wata malam daga Zuru ya bayani sosai game da wannan sha'ani na zakka. Idan aka dubi muhimmancin zakka, ta wuce a ce ita ce yanzu abin da sai an yi tara-tara da mutane. Kowa san muhimmancin imani, kuma an san ita ce babbar tiket ɗinmu ta shiga aljanna. Da gare shi sai sallah, da gare shi sai zakka, sai kuma azumi da muke ɗauke da shi yanzu na Ramadan, sannan kuma hajji. Amma yau za ka ga mutane suna agga ga aikin hajji, ko gwamnatoci sai su kafa Pilgrims Welfare Board. Baka taɓa jin Pilgrims Welfare Board ta yi kwana ba. Haɗin wannan Ramadan kowanne na tanadi a kan shi, hatta da 'yan gidan rediyo na tanadi don Ramadan. Amma shi wannan tsari na zakka shi aka bari, gashi kuma ga waɗanda suka yi kimiyya shine a center of gravity. Saboda musuluncin ka babu wannan na tsakiya yana da tambaya. Zan babu misali. Shi al'amarin zakka dole na, dole na a ba da zakka. To amma banda zakka ita da dole, Allah kuma ya sunnanta muna taimako wanda bai da iyaka. In ce bai da iyaka nan ba a ƙayyade lokacin yi ne ba, kuma shi aka son a yi, kuma yi ne shi a zaman lahiya. Kuma duk abin da an kai da kayan yaƙi da an ka saye da dukkan tanadin da an kai da gina gidaje da gina hanyoyi, to ba su yi muhimmancin wannan aikin na zakka ba. Ga malamai nan su suka gaya mana an taɓa riwaito Sayyidina Umar ya dubi ɗakin Ka'aba, ya ce ma ɗakin Ka'aba, wallahi shi da mai jin yunwa guda musulmi ya himin canza ƙyallin ɗakin Ka'aba, saboda muhimmancin shi da mutum. Kuma wannan da aka kirawo marayu, Ƙur'ani ko bai rabu da marayu ba da hakkin marayu. Kuma kowa an musulmi inda ya yi karatu zuwa sabbi, to wannan hizo guda ɗai Allah ya nana ta maganar taimako, ko a matsayin kwaɗaitarwa ko a matsayin tsoratarwa. Tun daga nan in ka ɗauka ara'aita allazi yukazzibu bid-dini fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. To wannan dalili ga malamai nan, wanda ke tunkuɗe maraya daga haƙƙin shi bai kwaɗaitarwa ga ciyar da miskini, to bai yi imani ba, ya ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Idan ka je wailun likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada, ana zargin mai tara dukiya bai ciyar da ita. In ka ɗaga can a witsa amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maƙarba aw miskinan za matarba. In ka je lam yaku wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. In ka dawo suratul layl, fa amma man a'aba wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastagana wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Don haka wannan bayarwa ciyar da miskini in nan hizo na farko kenan. Ina ga ka taka can irin suratul baqara, irin su sauran da sun kayo ƙasa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ita kanta suratul baqara da ya fara da ita ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. In ka zo laysa albirra bi an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana bil, har an ka kai can saboda banda lokaci isasshe, sai ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabil. Ana ta bayanin qualification na imani. So in ba a tsaye da zakka ba, ba a sadaka. Duk al'ummar da ba ta sadaka babu imani cikin ta, ƙarya take kuma sai ta gabu da wahala.
Turawan nan da su da mulkin mallaka da suke da zalunci, kuna ganin suna taya kamar alibja. Ai taimako da suke yi, saboda banda ba su da zakka, wasu suna zakka wanda suka yi imani da Christianity, amma kuma suna taimako. Wannan ya taimako, wannan ya taimako, wannan ya taimako, a gina university, a gina makaranta, a gina hanya, a taimaki mutane. Wani ya ce kawai ya ɗauko taimakon masu kurkunu, sai an ga kurkunu an ga ƙarshe ne. Wani ya ce ya ɗauko taimako, sai an ga bayan makoko. Duk wannan wasu na ciyarwa ne. Allah a nan duniya yana ba su, lahira ba su da rabo, saboda ba su da imani. Don haka ina kira zuwa ga 'yan uwana gaba ɗaya, da gwamnatoci da jama'a da sarakuna, mu dawo mu a cire kwai, saboda in ba mu yi ba to waɗanga hitintunu haka za su rinka zuwa babu ji babu gani. Sannan kuma in an ka daɗe ga kusuwa waga ta buɗe, to mu zo inda mai daɗe dukkan kusayen hitina, mu roƙe shi, mu nemi gafara. Tun da yau ko azumin gida ka yi kare, in mai kafara da kaga ciyarwa za ka yi, in rantsuwa kai ka gani ciyarwa ce za ka yi, in zihari an kai ciyarwa ta za ka yi, in kashin kai an kai ta haɗu, abubuwa da yawa ga sunan. Don haka ina kira zuwa gare mu akan mu ƙara kula da wannan aiki, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Duk wanda ya kure ya bakin ciki ga wani, Allah zai kure mai bakin ciki. Kai, manzo Allah sallallahu a cikin Buhari da Muslim yayi alƙawari, duk wanda ya taimaki wani bawan Allah, shi zai cece shi ranar tashin alkiyama. Ashe taimako guda in Allah ya karɓa, to ya buɗe maka hanya, ka samu assurance na shiga aljanna. Hanya mahi kusa ga shiga aljanna shine ta taimako, kuma koda da ɗan ƙaramin abu kai, kuma kada wanda ya ce wurin bai da abin taimako. Don Allah ya ce wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'al Allahu ba'da usri yusra. Sannan kuma ba wani Allah na bashi. MC ya ce lokaci yayi, amma ina ba da shawara mu a matsayin mu masu a wannan lokaci da Allah ya ɗora ma kula da harkokin zakka da waƙafi na duniya ɓangaren Afirka da kuma nan Najeriya. Muna farin ciki da abin da ke gudana a jihar Kebbi, kuma insha Allahu mun yi alkawali a namu matsayi na Sokoto, ba magana makwabta ba ne, magana 'yan uwa ne. MC ka gyara, ba makwabta ba ne, Sokoto ba makwabtanki ba ne, 'yan uwa ne. Saboda haka wa da ƙane ko ka ba kanka fassara. To saboda haka duk abin da muke yi insha Allah za mu tafi tare, kuma wa shi mai girma gwamna wannan alkawali. Sannan mai girma gwamnan jihar Kebbi ya hidda mu kunya, ya ɗaga wannan tuta ta zakka a waƙafi a Indonesia, a inda ya zama shine wanda ya jagorance mu mu wajen 29 daga jihohi daban-daban a Najeriya, kuma muka kafa tarihi na zakka da waƙafi da babu wata ƙasa wadda ba nan aka yi da ta himu taron ta himu zuwa waɗannan taro na zakka da waƙafi. Mun gode masa, kuma mai girma mataimakin gwamna kuma acting gwamna, muna fata ka isar da wannan jinjina tamu da godiya da kuma addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna yi muku fata alheri ku kanku mutanen jihar Kebbi, ku gode ma Allah da wannan, sai Allah shi ƙara muku. In kuma kuka biɗi wani abu wanda ba wannan ba, in Allah ya jaye abin da zai kawo muku, ba za ku so shi ba. Don haka ya zan wajibi a yi iyaka ƙoƙarin gudunmawa da goyon baya da za a ba mai girma gwamna da shi kansa shugaban zakka da wakafi na jihar Kebbi, da shi kansa shugaban ma'aikatar raya addini ta jihar Kebbi, da 'yan majalisar hukumar zakka da wakafi ta jihar Kebbi. Muna kuma ba da shawara cewa in Allah ya yarda muna da taruka guda Sokoto, guda Abuja, guda Malaysia. Da yadda Allah in bin nan za mu turo takardanmu ta gayyata domin mu haɗu tare, mu yi aiki tare a wajen capacity building da training domin ƙwarewa game da harkokin zakka da wakafi. Akwai abin da muke ce mana turanci dynamics na harkar zakka. Wasu business sun shigo waɗanda babu su a da, kamar na internet, kamar data, kamar wasu abubuwa. To suna buƙatar fiƙihun mallaman wannan zamani domin a samu a san mi'at zakka waɗannan abubuwa. Sannan a ɓangaren gwamnati, muna roƙon gwamnatin jihar Kebbi ta ƙara a Zamfara State. A Zamfara State duk kwangilar da aka bayar sun fara daga 1% sun ka koma 2%. Kowaye aka ba kwangila a jihar Zamfara, za a cire wani abu na 1% a sa shi asusun wakafi na jihar Zamfara.
To wannan koyi in yana yiwa, muna fatar a yi wannan koyi. Na biyu, kun ga mu a Sokoto yanzu haka muna can, na bar aiki ne na zo nan. Gwamnati duk shekara tana ba mu tuwahin marayi 9,200, ta ba mu abincin uwan marayi 9,200. Idan aka saka shi ƙarƙashin zakka da waɗannan sarakuna gaba ɗaya na jihar Kebbi, to can aka iya samun ƙasan ƙasan bawan Allah da za a ɗauko, bai san kowa ba illa Allah, kuma ba don siyasa za a bashi ba, an bashi don Allah kawai. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sannan mai girma Algon, a jihar Sokoto shi ma ana da wata ɗabi'a, local government suka yi shawara kowane wata cikin allocation ɗinsu from source a cire 500,000 a sa asusun zakka da wakafi. Kaga da wannan tsayin gada ne ke muku nan, tun da Professor Gwandu, Allah ya ji kansa, ya rasu, aka bani wannan aikin, ban san mutum guda ya mutu jihar Sokoto ba saboda babu kuɗin da za a sai mai magani, saboda magani gashi kwanci asibiti babu shi ya mutu, ban san shi ba. Da irin waɗannan kuɗin ne muka tsayu muka kama kowace asibiti, local government kowace muka ɗauki asibiti guda. A cikin Sokoto muka ɗauki Special, muka ɗauki Udut, muka ɗauki Wamako, muka ɗauki Kwari. Duk inda an ka samu irin wannan matsala, muna da kwamitin amintattu da sun gane ta an sanar da ni, za mu ba da maganin, sai dai in ajali ya taho ba yadda za a yi mutum shi rasu. Magana gada ke da ku yanzu, haka muke aiki da juna, kullum muna ƙarfafa juna. Wannan shawara ce ni baku, in kun ga tana yi ku gada, in kun ga ba ta yi to ku yi wata, amma dai ba a yin ta a taɓi da an kai ta duk shi ko Allah zai ci gaba da ba da taimakonsa, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Akwai maganganu da yawa, amma MC ya ce a tsaya haka nan don a ba masu abinci su kama hanya su ta. Ina godiya da wannan dama da aka bani, ina ba da haƙuri kuma da lokacin ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ainihin addinin Musulunci shine zakka. Akwai waɗansu abubuwa guda biyu da suka lulluɓe shi. Bayan zakka akwai sadaka, bayan sadaka akwai waƙafi. Wayannan duk da babu wakilan da suke yin wannan a hukumance, to mutanen da suna waƙafi kuma suna ba da sadaka. Waƙafi nan ne ake samun sadakatul jariya ta gangara a ciki. Ita zakka wajibi ne wanda duk ke sallah, in dai Allah ya hore mishi abin ba da zakka, to wajibi ne ya fidda zakka. In ko bai ba da zakka ba, da tauhidinsa da sallarsa da azuminsa da zakkarsa da hajjinsa da komi nasa, Allah ba zai karɓa ba. Ita zakka tana ɗaya daga cikin abin da Ubangiji yake cewa ku taimaki 'yan uwanku da ban ba su ba, ku kuma na baku, to ku taimaka musu. Kuma Allah ya lissafa mutum takwas waɗanda su ya kamata a ba da zakka a raba musu su je su yi amfani da shi. Ciki akwai masu kuɗi, su ne masu aikata ba da zakka ɗin, ko masu kuɗi ne ana ba su. To abin da nake ja hankali na farko dai, ni memba ne a majalisar zakka ta ƙasa gaba ɗaya, musamman ɓangaren zone ɗinmu na biyu na jihar Kano da Jigawa da sauransu. Muna kira abubuwan nan guda uku da ake ba da zakka a kansu, duk abin da Allah ya hore maka yanzu wajibi ne gare ka, in dai ya kai nisabin zakka, ka fitar ka ba hukumar da take karɓar zakka ɓangaren kuɗi ko kuma abin kuɗi. In an yi noma, ɓangaren abinci kada a yi wasa, ushuri ne ake bayarwa da 'ya'yan itace da 'ya'yan kara da 'ya'yan ciyawa, wato hakukuwa. 'Ya'yan itace su ne dabino da rumman da su inabi da sauransu. Duk dai ushiri ake bayarwa 1/10, matuƙar ya kai wusuƙi 5. Don haka ana ba da 1/10. 'Ya'yan wato kara kamar dawa da gero da maiwa da sauransu. 'Ya'yan ciyawa shinkafa, alkama da su acca, su ma dukkaninsu ana ba da ushiri 1/10 in dai mutum ya yi abin da ya kai nisabin da ainihin shari'a ta tsara. Sannan ɓangaren dabbobi su ma kala uku ne ake bayarwa. Ana bayarwa raƙumma, ana ba da zakka a shanu, ana ba da zakka a awaki da tumaki. Awaki da tumaki in suka kai 40 ɗaya ake bayarwa, matukan naka ne kai kaɗai sun kai 40 cewa kuma sun shekara, to lalle ne za ka ɗauki ɗaya ka kai hukumar zakka Ga zakka nan, su kai 50 duk shekara da ɗaya, su kai 60 duk shekara guda, su kai wato 70 guda ɗaya za ka bayar, 80 guda ɗaya za ka bayar, 90 guda ɗaya za ka bayar, 100 guda ɗaya za ka bayar, 110 guda ɗaya za ka bayar, 120 guda ɗaya za ka bayar. Ranar da suka kai 121 za ka ba da guda biyu. Daga nan har su kai 200, bibbiyu za ka dinga bayarwa. In sun kai 201 sai ka ba da guda uku. Daga nan sai ka ware 100 ka bayar. Ɓangaren tumaki da awaki duk jinsi ɗaya ne. Ɓangaren raƙuma su ne ake ba da akuya guda in suka kai guda biyar sun shekara, har yi zuwa su kai 25. Daga 25 za a so mu ba da ɗan raƙumi. Shanu ko daga 30 ake farawa har zuwa 40. An faɗi siga, ma'ana irin waɗanda ake bayarwa tun daga tabi'i, daga abin nan jaz'a da sauransu, wanda hukumar zakka malamai ne waɗanda suka san yadda ake bayarwa. Kamar yadda malam yake faɗi, akwai inda muka je basaraken garin, akwai wani bafulatani yana da shanu sama da 1000. Aka yi aka yi ibada zakka, ya ce baya da lokacin zakka yi kwamiti za mu zo, sai ya rarraba 20 nan, 25 ya rarraba ma mutane gaba da in kwamiti ta wuce ya game abin shi. Aka ce ma sarki ya za a yi? Sarki ya ce bari na san yadda za a yi. Sai sarki ya ce a yi shela, duk bahillacin da ya mallaki sa guda 1000 zan ba shi ardon ƙasa ta gaba ɗaya. Sai gashi ya fito ya ce ya yadda. Yana da dubu, wato sanda 12, ma'ana 1,200 yake da. Aka je aka lissafa, sai aka naɗa shi ardon wannan ƙasa ɗin. Jigawa ne, ƙasar dutse. Don haka da aka naɗa shi, shekara ta yi ya manta an yi wannan. Kwamiti muka zo tare da ni, aka je aka tambaye shi zakka, ya ce shi bai da abin da ya isa zakka. Muna jin haka sai aka je aka gaya ma sarki, sarki ya ce ƙarya yake, a kira shi. Da aka kira shi ya ce ai Allah ya taimake ka, ya ce ba wani Allah ya taimake ni, ka tashi ku je ka ba da zakka. Ya tashi dole, ga 'yan sanda, ga 'yan hisba, ga sauransu, aka bi shi, aka je aka lissafa, sun kai guda 1,185. Aka fitar da haƙƙin Allah gaba ɗai. Shine yana dawowa ya bamu dariya, ya ce Allah shi kan mallam. Muka ce yaya? Ya ce yau na ga shaidan ga hiri. Shaidan ka gani ga? Ya ce wallahi. Muka ce me ya faru? Ya ce shanun gada an ka ɗiba guda 40 da wani abu suka zama zakkattawa, wallahi nawa kamar 'yan kusa na gansu, wa'yan ga kamar giwaye. Wai waɗanda aka ɗauka zakka su ne kamar giwaye. To mun yi 23 ga watan Januwari muka karɓi wannan zakkar. Wallahi watan August na 23 ya dawo ya ce ma sarki sai an je an karɓi zakka. Sarki ya ce mishi me dalili? Ya ce bana bai yi hudin ko guda ba. Sannan duk naggen da ake ɗiba rabin galam lita 2, wallahi lita 7 ake ɗiba gare ta. Sannan shanun shi ya ce bai taɓa ganin sa ya haifi haihuwa biyu cikin shekara guda ba, ya haifi ɗiya biyu, wallahi sai wannan shekara. Saboda haka ya ce ba ya yadda sai an zo. Aka ce ya haƙuri sai lokaci ya yi, ya ce a dai fitar. Aka yi lissafi aka fitar. Ita zakka wani abu ne na daban, magani duniya, magani kabari, magani kiyama. Kuma kada ka ɗauki zakka ka sayar. Abin duk da aka ce a bada zakka shi za a bayar. In abinci ne abincin za ka kawo, in kuɗi ne kuɗin za ka kawo, in dabba ne dabbar za ka kawo. In ka sayar ka raba kuɗi kamar yadda Sheikh Umar Isa ya faɗa, gaskiya ka dai yi sadaka za a baka lada sadaka, amma Allah na bin ka zakka. In ka shiga kabari ka shiga a mushriki kafiri. Nassin Qur'ani ce wanda duk bai bada zakka komai sallarsa sunansa mushriki in ya mutu akan wannan hali. Ina kira ga jama'ar jihar Kebbi gaba ɗaya, mafi yawan mu kashi 90 har da wani abu musulmi ne jihar Kebbi. Amma da Allah ya sa wayanda suke da dukiyar nan, in an samu masu dukiyar da suka kai ko ina jihar Kebbi aka samu mutum 10 suka fidda zakka, duk suna iya fidda mu daga cikin matsalolin da muke ciki. Amma babu haka kurum. Wani in ka tambaye sai ce wai abin da yake da yanzu yake samu, kuma kamin wata kaza ya batar, wai Allah ake ma dabara. Za a gamu. Muna roƙon Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi da mafificin alheri, da mataimakinsa, da sauran waɗanda suke ba shi shawara ga ire-iren waɗannan ayyukan alheri. Allah ya daɗa buɗa musu ya saka musu da alheri.
Saboda wasu suna fidda zakka ɗin amma ba tare da ilimi ko kuma ƙa'idodin da aka ce abi ba. Amma sa waɗannan malamai da aka zaƙulo daga kowane ɓangare kuma sun zagaya, kuma za su ci gaba da zagayawa don ba da ilimi ga jama'anmu, a ci gaba da wannan aiki mai muhimmanci.
Muna godiya ƙwarai ga gwamnatin jiha na ya tsayi da kanta da kuma ba da nata gudunmuwa don a ga an tallafa ma jama'a. Muna kuma godiya ƙwarai ga malamanmu da suka shiga saƙo-saƙo kuma suka yi tsaye don samun wannan nasara. Muna kira ga jama'a mu kuma a yi ƙoƙari a ba da goyon baya don ba da gudunmuwa ga wannan kwamiti don tahiyar da wannan aiki mai albarka. Allah shi muna jagora, shi ba da nasara ga wannan aiki, shi ba mu zama lahiya ga jihanmu, shi ba mu lahiya ga mutanenmu da zama lahiya. Allah ya sa alheri.
Babban godiya ta tabbatar ma Sarki Maɗaukaki Allah da ya ba da wagga dama ta jihar Kebbi ta zaƙulo da ma'aikatar fitar da zakka, ta kuma zaƙulo jama'a waɗanda sun ka dace su yi tahiya cikin wanga lamari. A wagga babban nasara ce ga al'umman musulmi baki ɗaya, saboda abuna wanda a alhairi kuma an ka sa maka shugaba don ya aikata maka shi. Don haka jama'a, mu yi godiya ga gwamnatin jihar Kebbi da wanga namijin ƙoƙari da ta yi. Na biyu, kwamitin da ta naɗa na su shugabanci wanga lamari ya zama kusan awa dole su sa haƙuri gaba game da irin lalurori da matsaloli da a cikin wanga aiki. Aiki ne jajawur mai nauyi, kamar yadda malamai suka ba da bayanai na irin matsalolin da suka samu cikin ayyukansu. Don haka ina ba 'yan kwamiti shawara su daure ma wanga aiki a yi shi saboda Allah. Allah Ubangiji ya so mu, ya yarda da mu. Allah ya anshi ibadunmu.
Abinda na so na ga ya dace in yi shine, na farko, isar da godiya ta musamman ga mai girma gona Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da ya shiga gaba na ba da misali, kuma aka samu da dama sun kabi wannan sau, wato na farko ƙirƙirowa da wannan ma'aikata ta al'amura na addini, wadda fiye da shekara 30 da sun ka gabata an yi ta biya, an yi ta biya, Allah bai ba da iko ba sai wannan lokaci. Muna fatar Allah ya mai kyakkyawan sakamako. Sannan godiya har yanzu ta musamman da jinjina game da sake horhoɗo da Zakat Board da kuma Preaching Board da Hisba Board, da kuma ɗabbaƙa dokokinsu, ya sa masu hannu, waɗanda yanzu suka zamo dalilin waɗannan gazetting ɗin waɗannan boards ɗin, suka samu dama da ƙarhin da ikon Allah za su ci gaba da ayyukansu. Sannan har yanzu godiya da jinjinawa ta musamman ga mai girma gona bisa ga shiga gaba da ya yi wurin ba da misali da gani da ba da tashi zakka ta miliyon 30. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai kyakkyawan sakamako. Alkhairai da abubuwa waɗanda suka shahi al'amura na addini da mai girma gona ke yi ba su lissahuwa, ba su ƙidayuwa. Fatanmu shine kamar yadda yake tallafawa ga al'umma, kamar yadda yake tallafa ma addini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dafa mai kafaɗa shi, ya taimaka mai, ya ƙara ƙarfafa shi cikin waɗanga ayyuka, ya kuma ƙara sauƙaƙa mai ci gaba da yin waɗanga ayyuka da mataimakinsa. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kyakkyawan sakamako. Sannan ina ƙara godiya kuma ta musamman ga former governors ɗinmu. Na farko, His Excellency Muhammadu Adamu Aliero, na abin da ya bayar buhu 100 A matsayin zakka a raba ma waɗanda suke mabukata, kuma waɗanda dama addini ya tabbatar da su. Kuma mun ji shugaban hukuma ta zakka ya yi bayani yadda suka yi nuhin yi, kuma da abubuwan da suka aiwatar da waɗannan buhuhuna ɗin tare da waɗanga da ke gaba gare mu. Sannan ina ƙara jinjinawa da godiya ga shi ma His Excellency Senator Atiku Abubakar Bagudu, bisa ga shi ma ƙoƙarin da ya yi na kuɗi da ya bayar miliyan 10 matsayin tashi zakka, kuma su ma hukuma ta yi magana za ta shirya yadda za a yi rabonsu. Bayani ya gabata game da irin ƙoƙarin da mataimakin gona, mai girma mataimakin gona ya yi lokacin da aka je a yi mai bayani na cewa za a ƙaddamar da wannan rabo na zakka ta mai girma gona da kuma abin da Adamu Aliyu ya bayar. Nan take ya ba da tashi gudunmuwa, ya ce a sa cikin asusu na sadaka na miliyan 5. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muku kyakkyawan sakamako. Sannan muna kira ga sauran masu hannu da shuni da kuma kamar yadda Sadaukin Sokoto ya yi bayani ga kowa daga cikinmu, don babu wanda bai da abin da zai iya bayarwa. In baka da kuɗi da dukiya da ta isa a bada zakka, kana da abin da ya isa a bada sadaka. In baka kana ganin baka da abin da ya isa ka bada zakka, har yau kana da abin da zaka iya bayarwa matsayin waƙafi. Don haka ya 'yan uwana musulmi, mun ji irin surori da hadisai na Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da Sadaukin Sokoto da Malam Yusuf Jibril da kuma shi ciyaman suka karanta. Don haka muna kira ga kowa daga cikinmu, don girman Allah mu yaƙi shaidan, mu yi amfani da abin da Allah ya hore muna wurin ba da zakka da kuma ba da taimako, ko dai matsayin sadakatu jariya ko sadaka ga sauran al'umma waɗanda rubutattu ne, tabbatattu ne, kamar yadda Allah ya yi umarni kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata.
Maude Keke. Maude Keke.
Gashi kana cikin wanda suka samu wannan.
To sai kuma Malama Hadiza Muhammad
Ya kaji da wannan tallafi?
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
daga Kola. Hadiza Muhammad Kola.
Ko kaɗan ba. Da yake mutane suna buƙatar tallafi sosai.
To an gama ko? To ta iso a
Kamar dai gwamnati ta san ta kuma sani. Don gashi ta tallafa wa mutane. Gaskiya alhamdulillah.
Ya kiran ka?
Muna godiya ƙwarai da gaske ga sha'anin gwamnati. Muna roƙon Allah kuma Ubangiji Allah ya kare mana ita, ya tsare mana ita. Allah ya tabbatar mana alheri.
Wasu an ka ba su tallafi sai suwa su kai. To kai ya abin shi, za ka amfani da shi ko sai
Wannan abinci dama shi muke nema mu samu, kuma gashi Allah ya kaddari mun samu, Allah ya sa gwamna ya bamu.
Za ku sayar?
Za mu sayar, za mu ci ne. Za mu tun sayarwa wanda yake zuwa ya yi kwadago ya samu abin da ya ci, ina batun sayarwa an ba shi abinci kuma. Ai sai shi ta godiya. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma gwamnati da alheri. Allah kuma ya kare mana jihar mu, ya kare mana ƙasar mu baki ɗaya.
Sunana Liman Ibrahim, limamin masallacin Sarkin Gabas.
Gashi mun ga kaso kuma an baka, kana cikin wanda aka ba wannan zakka. Me zaka ce?
Zan ce alhamdulillah. Kuma shi lamarin rayuwa, abinda Allah ya so shi ka tabbata. Muna ƙara addu'a ga wannan gwamnati, Allah shi taimake ta, Allah shi mata jagoranci. Wannan kwamiti kuma da aka yi na zakka, su ma Allah shi ƙara ƙarfafa su, shi ƙara sa alheri cikin tafiyarsu, kuma Allah ya riƙa musu.
A gwamnatocin da suka gabata an samu wannan hukuma kamar bata tsaya ga ƙafafunta ba, sai a wannan gwamnati ta Dr.
To sai kuma
Nasir Idris. Kana ganin me ya kawo haka?
To babu mamaki, saboda shi Dr.
Sai kuma Malam na Makka ‘yar kula.
Nasiru Idris Kauran Gwandu mutum na wanda a tsaye ga sha'anin duk rayuwa Adamu.
Malam na Makka ‘yar kula daga gundumar Ambursa.
Gehen addini, gehen rayuwa, komi ya ce zai yi to zai yi.
Malam na Makka.
Kuma komi mun an kace ƙaura na yi, to mun tabbatar da zai yi. Kuma babu abin da ba zai wa mutanen birnin Kebbi ba ko mutanen jihar Kebbi don faranta musu.
Yi ma da haka kuma tabbata Ƙaura na yi. Fatan mu Ubangiji Allah shi ƙara ƙarfafa shi, shi ƙara taimako ne, shi ƙara ba shi nasara, kare shi ga dukkan sharri masu sharri.
To sai kuma Talata Mani.
Ya ta farko ina gabatar da ita ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya yi muna baiwa da samu na hamshakin gwanna. Ina nuhin Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kuma a Gamjin Yawuri, Jigon Kabi, kuma garkuwan Zuru, kuma gwarzon daular Usmaniya. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan gwanna, wanda Allah ya kaddare shi da kafa muna hukuma wadda take kula da sha'anin addini da sha'anin addinai, wato Ministry for Religious Affairs. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da shi da zaƙulo jagoran shugaba Malam Muhammad Sani, ya sanya shi shugabanci, ya zama kwamishina na wannan hukuma. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi da farfado wannan hukumar ta zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi, ya kuma jawo Malam Umar Isa Magaji, former SA na gwanna ɓangaren shari'a lokacin Senata Alhaji Muhammad Adamu Aliero, kuma ya sanya shi jagorancin wannan hukuma. Godiya ta gaba, ina godiya ga kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Abubakar Dutsen Mari, wanda ya ba da dukkan haɗin kan da ya kamata a basuwa ta ganin cewa an samu cin nasara a wannan tafiya. Haka kuma sai Algon na shugabannin ƙananan hukumomin jiha gaba ɗai a jiyan Ambursa, Alhaji Ɗahiru na Yaya Ambursa, shi ma muna godiya gare shi. Haka kuma babban bako da muke tare da shi, na'am, wanda ya yi tattako daga da ya yi tattaki daga Sokoto ya zo nan domin ganin cewa ya halarci wannan rabon zakka ta mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma shinkafar zakka da aka samu daga Sanata Alhaji Muhammad Adamu Aliero. Sadaukin Sokoto Alhaji Lawal Mai Doki, maza a tsaye aka san ku, Allah ya saka da alheri. Wato ban san yadda zan yi godiya ga dukkan al'umma tun daga waɗanda suka ba mu haɗin kai a dukkan ƙananan hukumomin da muka zagaya a cikin wannan jiha ta Kebbi. Mun ga abubuwa daga al'umma sosai waɗanda a masoyan addini kuma masoya Allah. Allah ya saka da alheri. Jama'a maza da mata, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙarfafa mu akan waɗannan ayyuka, ya sa mu yi hirarsu a cikin aljannar Allah. Kami in dakata, a ɗan yi haƙuri kaɗan, shugabana ya bani umarnin cewa in sanar da shugabannin hukumomin zakka na ƙananan hukumomi, kowa ya binciki akawunt ɗina, an tura muku kuɗin da za ku raba ma waɗannan jama'a naku. Kuma in kuka je rabon waɗannan kuɗin, ku tabbatar da kun yi aikin nan tare da ciyamomin ƙananan hukumomi na waɗannan ƙananan hukumomi ɗin. Kamar wadda kuka sani, ga doka ta ainihin zakka, shi ciyaman na ƙaramar hukuma shi a shugaban wannan kwamiti ɗin. Saboda haka ku tabbatar da kun yi aikin rabon kuɗin nan tare da su. Allah shi muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bukata ta muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya haɗa mu nan ga Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, shi iske iyalin shi lafiya. Yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu ƙare shi lafiya, kuma Allah shi karɓa muna duk alkhairin da aka samu cikin watan ga Allah shi ba mu shi, hatsuran da a cikin Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cikin waɗanda aka ɗiwata cikin wannan watan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada mutane su ji muna ta ambatan mutane. Manzon Allah sallama ya ce duk wanda bai gode ma mutane, ko Allah bai gode ma. Man la yashkurin nasa la yashkurin laha. Duk wanda bai gode ma mutane, To ko Allah bai gode ma. Saboda haka in mutum ya yi abin da aka gode mai, to ana gode mishi. Wannan godiya ta Allah ce. Shi yasa malamai ka cewa alhamdulillah, sai a ce godiya huɗu sun tabbatar ma Allah. Shine hamdul qadimi lil qadimi, hamdul hadisi lil qadimi, hamdul hadisi lil hadisi, hamdul qadimi lil hadisi. Waɗannan godiya huɗu duka ga Allah suka koma. Inda Allah ya gode ma kai ne lokacin da ya san ba iya gode mai cincinta gode mai ba, to Allah shi fara gode mai da gode ma kai ne da wannan kalima, ya ce alhamdulillah. Shi na kuka ji mahu tafsiri suna cewa hamida ta'ala nafsahu, Allah ya gode ma kanshi, ya bar mana kalimar mu ci gaba da gode mishi. Haka nan inda mutum ya gode ma Allah, duk godiya Allah ce. Haka inda wani mutum ya yi aikin alheri aka ce wani ya yi ƙoƙari, ya yi albarka, ya yi aikin alheri kaza, Allah ya saka mai da alheri, duk godiya Allah ce. To haka nan inda Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi yakan gode ma bayin shi mutanen kirki, yana cewa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkuran wa kana Allahu shakiran alima. Saboda haka duk wanda ya abin a gode mishi, to wajibi na a gode mishi. Don haka Allah ya saka mai girma gona da alkhairi. Sannan duk wani wanda ya haddasa wannan aikin alheri, Allah ya saka mishi. Sannan shi ciyaman na zakka da shi da yan kwamitin ɗin shi, Ubangiji Allah ya saka musu. Sun yi ƙoƙari, sun tsaya sun yi abin da ya kamata. Wadda gwamna ya abin da ya kamata, su ma sun tsaya sun yi abin da ya kamata, ba su sa son rai cikin wannan al'amari ba. Mun shaidi sun yi abin da ya kamata, Allah ya saka mu da alheri.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.